Rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun tashi lafiya, mun wayi gari lafiya, kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Ku masu bibiya ta a wannan channel, sannan kuma ina muku fatan alkhairi. Insha Allahu a wannan karatu da zamu yi, zamu yi karatu akan positional analysis part 3. Positional analysis part 3, abin da ya ƙunsa, ya ƙunshi transactions pattern analysis, transactions behavior analysis na top holders. To, da farko menene transactions behavior analysis na top holders? Ya ƙunshi abu uku ne. Na farko ya ƙunshi buy and sell transaction, shine yanayin yacca top holders suke siye da siyarwa. Sannan abu na biyu ya ƙunshi pump and dumps, shine fita siye da siyarwa, yanayin da suke siyar da tokens, kamar idan ya tashi, idan kuma bai tashi ba ya suke yi, ko idan yana pumping ba sa siyarwa. Sannan abu na uku ya ƙunshi yanayin kalar tokens da suke shiga, tokens ɗin suna nasara ne ko a'a ba sa nasara. To, wannan abubuwa ne wanda mai bacin karatuttuka da muka yi a baya. To, wannan shine abu na uku wanda abin da ya kamata a ce mutum ya duba idan yana so ya yi ɗauki tokens ya masa positional analysis, ya riƙe shi for the long term holding. Ya kamata ya duba wannan abubuwa guda na farko da na biyu, ga na uku za mu yi, na huɗu da na biyar. To, yanzu a jiyan da shekaran jiya mun ɗauki tokens guda ɗaya, mun yi masa wannan analysis ɗin. To, yanzu za mu ci gaba, za mu yi amfani da Telegram bot, sannan kuma za mu yi amfani da Aave.ai saboda mu duba yanayin tokens ɗin. Sannan a cikin wannan abu da za mu yi, a shi za ka iya duk ka gane fresh wallet, saboda za ka ɗauki wallet ne tun daga ta farko har zuwa kamar wallet ta 20 ko ta 10, ka duba su a cikin Aave.ai. Za ka yi searching ɗinsu, ka ga profiles ɗinsu, ka ga kuma me adadin irin kwanakin da yake iya holding, saboda mai wallet ɗin diamond hand ne ko a'a kawai. To, yanzu wannan coins ɗin shine coins ɗin da muka ɗauka wanda muka yi analysis a kansa. To, na farko yanzu za mu ɗauki wannan wallet ɗin. Idan muka ɗauki wallet ɗin nan, za mu kwafi, za mu tafi Solscan.io. Idan muka je Solscan.io, abin da za mu duba, za mu ɗauki wallet address ɗin. Idan muka ɗauki wallet address ɗin, za mu tafi cikin Aave.ai. In kai searching ɗinta, za ka ga profiles ɗin shi, sannan da tokens ɗin da yake shiga, da tokens ɗin da yayi holding, sannan da ma wannan coins ɗin a ciki. To, abin da aka yi, sai ka danna nan gurin, sai ka kwafi contract address ɗin, sai ka kwafi kai wallet address ɗin, sai ka zo Aave.ai. Idan ka zo Aave.ai, abin da za ka fara yi, za ka yi pasting ɗin wannan address ɗin ne. Za ka yi pasting ɗin address ɗin. Za ka yi pasting ɗin address ɗin wanda shine yauwa, ka ga wallet ɗin nan. Yanzu idan ka taɓa wannan wallet ɗin, ka gani wannan ita ce wallet ɗin da aka yi da ta wallet ta biyu, saboda ta farko liquidity wallet ce. Yanzu kun gani wannan USDC ce, wannan Ethereum ne, wannan Putdog ne. Kun gane? Kun gane? Wannan kuma shine coins ɗin da muke yin bincike akan wannan ɗin. To, kun ga wannan holders ɗin kwanan shi 3 da shiga, wannan coins ɗin 12 da shiga, wannan kwanan shi wannan ma za mu ɗauka kusan da wannan. Kun gane? Wannan USDC ce, wannan kuma mai Ethereum ne. To, yanzu idan ka ɗauka za ka gani, okay, za ka gani, za ka ga yana iya yi holding ɗin tokens. Ka ga yanzu wannan tokens ɗin kwanansa 3 da siyan shi, amma me har yanzu bai motsa shi ba. To, amma me wannan wallet ɗin ba wai wallet ɗin whales ba ce ba, wallet ɗin shrimp ce, saboda idan ka jawo gaba ɗaya za ka ga abin da yake ciki dubu dala 4,212 a cikin wallet ɗin ko za ka gani gaba ɗaya. Sannan me idan ka dubi waɗanda yake holding coins, guda ɗaya yake holding ma, ga shi nan wannan. Sai kuma mai USDC, ita ma ba shi da USDC, sannan me ba shi da, yana da SOL, ok, ba shi da SOL. Sannan wannan coins ɗin ya sai na dala 3,900 da wani abu ne, amma me yana cikin ribar dala 1,990 da wani abu. To, abin da kake so a nan gurin, idan ka zo za ka duba wallet. Na farko kana so ka ga yawan adadin coins ɗin da yake shiga, buy and sells, kamar yanayin abin da yake siyarwa ya fi wanda yake siye. Sannan kuma kana so ka duba yanayin pump and dump, yana yin pumping, yana dumping ɗin coins idan ya ga ya fara nasara. Sannan abu na uku, kana so ka ga Yanayin coins ɗin da yake shiga suna yin nasara. Yanzu kaga wannan wallet da kake gani, ba za ka yi considering ɗinta ba tunda mai kusan coins ɗaya ta shiga. To sai ka kuma dawowa cikin Telegram ɗin, sai ka ɗauki wallet ta biyu. Idan ka ɗauki wallet ta biyu, sai ta, yawwa, sai ka ɗauki wallet ta biyu, ita ma ga ta nan. Sai ka ɗauki wannan wallet ɗin ta biyu, ita ma sai ka kwafi address ɗin. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka je cikin aave.ai. Idan ka je cikin aave.ai, abin da za ka yi, za ka kwafi wannan address ɗin. Idan ka kwafa, sai ka zo cikin aave.ai ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi. Shi ma sai ka duba ka gani yaya behavior ɗinsa yake. Sai ka danna, sai ka taɓa. Ka gani, wannan gaba ɗaya ma shi yana da coins ɗin nan, amma na dala nawa ne? Na dala, yana ba shi ribar dala 471 ko? Amma me yayi holding ɗinsa, bai siyar ba. Kuma me iya shi kaɗai ne a ciki. Kaga wannan fresh wallet ce, ainihin ta aka tura wannan tokens ɗin ciki. To amma yanzu tunda akwai shi, za a ce fresh shrimp ce, amma an yi amfani da ita ne da farko lokacin da aka ƙirƙiri. To sai ka kuma dawowa. Idan ka kuma, sai ka kuma yin tracking ɗin wannan wallet ɗin ta uku. Haka za ka yi ta yi sai ka duba ka gani, ka ga wallet daga ciki wacce ka ga wallet, ka fito da wallet waɗanda suke dumping da wanda suke menene, wannan abubuwan da na lissafa muku daga ciki, saboda shi ne za ka gane transactions pattern da kuma behavior ɗin su top holders ɗin suna iya riƙewa ko kuma, yawwa. Sai ka yi pasting haka, sai ka jira, gashi nan. To ka gani, shi ma ka gani wannan wallet ce, fresh wallet ce ita ma. To bacin duk ka gama duba har ka kai zuwa irin wallet ta 100 ko kuma ta 30 ko ta 40, to za ka zo nan ka duba wani abu, ga inda aka sa wajen wannan kamar mata, to sai ka mutum da kai, sai ka taɓa. To a nan gurin za ka ga akwai abin da bacin ka duba wancan abubuwan, za ka ga akwai abin da ake cewa jets, akwai abin da ake cewa chads, sannan akwai abin da ake cewa fresh wallet. Jets ana nufin halayyar traders a cikin wannan tokens ɗin wanda suna daga cikin top 10 holders amma ba sa iya riƙe tokens na kwanaki, su ake cewa jets. Sannan chads kuma ana kiran halayyar traders da suke cikin wannan tokens ɗin, top 10 holders ne, amma me suna iya riƙe tokens na kwanaki, ka gane, na kwanaki, satuttuka, watanni ma su suna. Sannan fresh wallet ana nufin sabbin wallet da aka yi amfani da su lokacin ƙirƙirar coins ɗin nan saboda a tura wasu coins ko. To yanzu a nan gurin za mu gani. Na farko, kaga wannan shine jets, mutum ɗaya ne, yana da 3.4% na supply. Sai chads wanda suke iya riƙe coins na long term, suna riƙe da 12.99% of supply. Sai kuma fresh wallets suna riƙe da 41.99% of supply na wannan tokens ɗin. To yanzu alamar wannan mutanen masu askakken kai su ne ake kira fresh wallet. Alamar mutum mai glass yana nufin yana riƙe coins na kwanaki, shine shi ake cewa chad. Sai kuma alamar wannan ana kiran shi da jets, wanda baya iya riƙe tokens. To abin da ake so a nan, ka tabbatar supply na wannan na chads ya ninninka na jets da na fresh wallet, saboda me? Su za su riƙe coins ne, ko da a ce coins ɗin ya tashi ba su yi pumping ba. Amma fresh wallet dama an ƙirƙire ta ne saboda bearish, idan coins ɗin ya fara tafiya za a iya fito da shi a yi rug pull ɗin shi. To yanzu nan gurin idan ka taɓa alamar kan nan, za ka je za ka gani, za ka ga fresh wallet ɗin da babu komai a cikinta in ba wannan tokens ɗin ba. Yanzu idan ka ɗauka, gashi, ka ga wannan na farko wallet ɗin nan, yauwa, za ka ɗauki wannan wallet liquidity wallet ce ma, yauwa. Ka gani? Za ka ɗauki wannan, ka ga wannan an ce wallet ɗin mece ce? Wallet ɗin chad ce. Yana riƙe coins na tsawon lokaci. Ka gani, gashi nan za ka gani duk transfer da yiwo ma kwana uku uku. Sai ka zo nan wajen balance change, saboda shi ne za ka ga adadin kwanakin. Ka gani, kwana huɗu, kwana 5 ma da turo coins, amma da turo SOL. Ga wannan kuma coins ɗin, ka gani, kwana 4 da turo shi amma bai taɓa.
Taɓa wani abu ba. To yanzu wannan ma za ka iya ka taɓa wannan Fresh Wallet ɗin ka gani ita ma. To haka duka wannan ma yana da matuƙar muhimmanci ka duba. Kamata ya bacin duk ka gama duba wancan abun, sai ka zo ka duba yaya masu riƙe halayyar top 10 holders na wannan coins ɗin yake. Ka tabbatar charts wanda suke riƙe coins ya ninninka jets wanda suke siyarwa, sannan kuma me ya ninninka Fresh Wallet. Ba na so wannan bidiyon ya tsawo. Allah ya sa mu dace. Wannan shine step 3 na wannan bidiyo. Idan ka zo ka kalli step 1, ka kalli 2, ka kalli 3, wanda iya wannan analysis ɗin in ka ɗauka kai wa tokens, to ya isa ka duba X ɗin shiga, ya isa ka shiga ka yi position trade a kansa. Na gode, ku danna mana alamar liking da subscribing. Na gode.